Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. Allah ba mu albarka wannan rana, Allah ba mu albarka wannan lokaci. Insha Allah, game da masu tambaya akan sirrin loto, Allah sirrin loto, to alhamdulillah. To idan yau ne farkon zuwa mutum ka wannan channel namu, to danna mana subscribe, ya mana liking da sharing domin samun sabbin shirye-shirye mu da zarar mun dora insha Allah. To yau dai gashi Allah ya sa mun fitar da wannan sirri insha Allah. Wannan sirri muna amfani da shi sosai insha Allah, kuma tsohuwar takarda ce. Idan za mu bi da wato a wahalar da aka yi wurin samun wannan takarda, kaga ba za mu sake ta ba. Amma to abu dai amfanuwar sirri aiki da shi insha Allah. Amfanin sirri duka gaba ɗaya aiki da shi. Sirrin da ba aiki da shi kaga bai da kowane amfani kenan insha Allah. To alhamdulillah. Da farko dai da ke wannan aiki dai ana samun wato farin yadi, sai a samu farar kaza ranar Juma'a haka, sai a ba da sadakarta insha Allah. Sai a ba da sadakan kaza da farin yadi insha Allah. Idan an ba da wannan sadakan kazan da farin yadin, to insha Allah kana zuwa ka ba da liman unguwa haka, limamin unguwanku. To insha Allah, to kuma kowane unguwa ne idan ka samu za ka bayar. To sai ka da dare haka sai ka samu yashin kogi. Kana samun yashin kogi da daddare sai ka shiga ɗaki, ko akwai tiles ko ba tiles insha Allah, sai ka buga wannan katimi. Idan ka buga wannan hatimi a tsakiyan nan insha Allah sai ka rubuta loto. Loto ake rubutawa a tsakiyan. To idan ka rubuta loto, to wato sai ka samu farin yadi insha Allah sai ka rufe wannan. Amma kafin a rufe ana samun wato turaren Solomon a ɗan yayyafa a kan shi insha Allah. Jama'a, turaren Solomon nan a mallaki wannan turare saboda akwai fa'idodinsa da dama da za mu bayar insha Allah. Akwai fa'idodinsa masu manya manyan tarin yawa insha Allah wanda muka tara ya kai sama da wato 100 insha Allah. A tanadi wannan turaren saboda yana da amfani sosai wurin waɗannan ayyuka da sauransu. Insha Allah. Sai a ɗan yayyafa a kan shi. Idan an yayyafa a kan shi sai a samu wannan farin yadin a ɗan rufe wannan katimi. Idan an rufe wannan hatimin insha Allah sai a zauna a yi raka'a biyu, Fatiha da Alam Nashara, Fatiha da kowane sura da ya sawwaƙa insha Allah. A kowane sura Allah ya sa mutum zai karanta sai. To idan mutum ya gama sai ya zauna ya karanta Fatiha wato ƙafa 400 daidai. 400 daidai mutum zai karanta Fatiha. To idan ya gama sai ya kwanta a wurin insha Allah. Idan mutum ya gama sai ya kwanta a wurin. Amma ana samun wato incense na wato Aziz sai a kunna lokacin aikin insha Allah. Idan an kunna ana wannan lazimi da idan an gama sai a kwanta. Idan an gama an kwanta, to insha Allah bi iznillahi kafin da safe mutum zai tashi ya iske wato hatimin gaba ɗaya ba shi. Zai tashi ya iske wato lamba ko uku ne ko biyu ne ko huɗu ne insha Allah. To sai mutum ya tafi a yanka. To idan an yanka wannan lamba kuma ana sadakar sikiri wato kunko guda ko kuma gishiri wato kunko guda kenan insha Allah. Wannan sirri haka yake mujarrabi ne. Bi iznillahi ana samun dacewa insha Allah. To ga neman ƙarin bayani na tuntuɓa kan wannan lamba waya ta ko kuma ana samu a WhatsApp. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.